Ina wuni?
An yini lafiya?
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Wallahi kunya haɗa ido da ke nake.
Me dalili?
Haka kawai, kin san shi kunya wani abu ne wanda ko a musulunci yana da kyau.
Kunya kuma? Dalili?
Yanzu dai ba wannan ba. Ya kamata a ce na san sunanki kafin mu fara gaisawa ko?
Ya kamata a ce sunanka na fara sani kafin ka san nawa ko?
Sunana Ibrahim Abdullahi. Na yi tunanin kin sani ne, shi yasa ban faɗa miki ba.
Ya za a yi kai tunanin ka san na sani? Dalili?
Eh to, kin san shi celebrity yana tunanin kowa ne ya san shi. To na yi tunanin kin sani ne, ashe baki san ni ba ma.
Ya za a yi in san ka?
To yanzu dai ki taimaka ki faɗa min sunanki.
Yasmin Muhammad.
Yasmin.
Muhammad.
Na taɓa yin wata budurwa Yasmin, ta mutu a kwale-kwale. Amma da daɗewa. Ni ɗan jihar Maiduguri ne, mun zauna a Maiduguri kafin zama ya maida mu Kaduna. So na taɓa yin wata budurwa Yasmin, ta mutu a ruwa.
Wai dakata mana, me ka me?
A ruwa ta mutu. Yasmin sunanta kuma.
Na ji kaman ka ce ka zauna a Maiduguri amma ka je jejin Kaduna ko me?
Kaduna ne jeji?
Ke ƙauye ne Kaduna.
Ki rufa ma kanki asiri.
Wallahi Kaduna ƙauye ne, ka rasa wajen zama, ka zubar mana da kima da darajar da yake cikin Maiduguri wallahi.
To yanzu dai a bar wannan magana, Kaduna nawa ne, Maiduguri nawa ne.
A'a wallahi, ka zaɓi ɗaya a cikin biyu.
Ba zan iya zaɓa ba gaskiya.
A'a to wallahi kai ɗan Kaduna ne, saboda mu mun fi ƙarfin mu haɗa kai da Kaduna wallahi.
Mm fa.
Allah!
To shi kenan Malama Yasmin. Na san kina da dream. Wani irin namiji kike so a rayuwarki?
Wani irin namiji nake so a rayuwa?
Wanda za ki iya aure ki zaman aure da shi irin mutuka raba. Rayuwar dai aure.
Rayuwar aure. Namiji me wanda yake ambatan sunan shi namiji ba, ai maza ma ka san akwai mata maza, akwai namiji, akwai namiji.
A'a fa. Ni dai na san akwai namiji amma ban san mata maza ba. Ya mata mata suke, ya kuma maza suke?
Za ka ga wani namiji, shi ba, shi namiji ne amma za ka kalle shi ina irin mace, gwanda ma mace a kan shi.
Eh to, kin san dream na ce. Mafarkinki wani irin namiji kike so ki aura?
In ga namiji dogo, kyakkyawa, mai ilimi, wanda ya san ya kamata, wanda ya san darajar iyayen shi.
To amma baki ambaci hali ba ai.
Na an ce ilimi, an gama da komai.
To ai sai kana da hali kafin ka yi tunanin neman ilimi ko?
To ai baka san wani abu ba. Duk wanda yake da ilimin addini, an riga da an gama bashi komai.
Haka ne, amma kusan kashi 100 yanzu na mata in za su tashi neman mijin aure sai su ce suna neman mai kuɗi, namiji. Maimakon farko abin da zai fara zuwa bakinsu su ce suna son namiji mai hali wanda zai iya zama da su a kowane irin hali ko cikin talauci ko yaya suke. To amma ke ba shi kika faɗa ba, kawai sai kika ce kina son.
Namiji yana da ilimi, ya gama komai.
To ke namiji mai ilimi kike so ki?
Sosai, wanda ya san darajar iyayensa.
Wani irin ilimi, na boko ko na islamiyya?
Na islamiyya.
Anya?
Sosai.
Haka zuciyarki yake? Ustaz kike son aure ke ba?
Tsaka-tsakiya.
Ko ustaz ko ɗan iska?
A'a. Me ya haɗa ni da ɗan iska? Ka ga na zama ɗan ƴar iska ne?
Kin ce tsaka-tsakiya.
A'a. Tsaka-tsakiya.
Kuma kina ƙoƙarin canza mun magana. Ni ban ce kin yi kama da ƴar iska ba. Yanzu wannan shigan da kika yi ai shigan musulunci ne. Na ce miki wani.
Amma ka ce ɗan iska nake so, ni kuma na ga yamma ruwa biyu nake so, amma sai ka ce min ɗan iska. Me ya kawo ɗan iska a cikin wannan magana?
Ni choice na baki.
Ta.
Ce wani iri kike so.
A'a, wani ba choice ba ne ai. Ce min kai ɗan iska, me ya kawo ɗan iska?
A'a.
Haba.
Yanzu mu bar wannan maganan a gefe. Kin ga har yanzu baki ban magana na ɗaya da na tambaye ki ba.
Me ka tambaye ni?
Na tambaye ki wani irin namiji kike so ki aura.
Namiji.
Still har yanzu kai muke ta cece kuce.
Namiji mai ilimi wanda ya san darajar iyayensa. Duk Bahaushe ya san me nake nufi.
To bari in yi miki gyara. In gyara miki?
Anya da baka da abin da zaka gyara mun.
Amma ina ganin duk wacce ba ta ɗaukan gyara ba ta san me take yi ba.
A'a wallahi, akwai gyaran wanda zaka ɗauka, akwai gyaran kuma wanda ba za ka ɗauka.
To ke ki yi haƙuri ki ce ya gyara miki sai ki ji me zan ce.
Ba zan iya ba.
Ba kya ɗaukan gyara?
Ba na ɗauka.
To kina ganin a haka za ki iya zama da wanda ya sai san ki in dai zai yi ƙoƙarin faɗa miki gaskiya ki ƙi bi?
Gaskiya wanda yake son ka daban, kuma gaskiya wanda ya alakanta ka da ɗan iska daban.
Eh, amma ina da ja har yanzu.
Ni kuwa nake da ja.
Ya kamata a ce kin bani dama ki ji menene nake so in faɗa miki, ko da kin san abin da yake ranki haka ne, amma sai ki ce okay to Faɗa, ina jin ka. Ba wasu mintuna zai ɗauka ba.
To ai kai namiji ne. Kuma mazan ma irin ka gane, ba wai sai na faɗa ba. Irin
A'a, sai kin faɗa fa, sai fa kin faɗa, ni ban gane me kike nufi ba. Wani irin namiji?
Haka ɗin nan.
Kowane namiji Allah ya baki kina so?
A'a, ba kowane irin namiji ba ya.
To ai shi ne nake so in ji main abin da nake so.
Ba gani ba ne?
Yanzu a ƙawayenki da yawa sun yi aure, ko ba haka ba?
Sosai.
Akwai wanda ta auri mai kuɗi, akwai wanda ta auri talaka. Ya rayuwarsu yake?
Wanda ta auri talaka, wata fa har ga Allah ta fi kwanciyar hankali akan mai kuɗin. Don wasu mazan ba su da hankali ma sosai fa. Ba ma su da kai sosai.
A'a. To, mu leƙa arewa. Yanzu ne ni ba ruwana. A wannan maganar har yanzu baki ban amsa na ba. Mu bar shi a gefe. Ni yanzu da na zo nan takanas ta Kano, na zo ne in bayyana miki soyayya ta. So kuma sai na ga kamar kina ƙoƙarin niyar.
Kai ɗan jeji ne, kama daina alakanta kaina da ni da kai a soyayya. Kai ka san na fi ƙarfin ka ai.
Me yasa zaki ce?
Haba, me ya alakanta ni da ɗan Kaduna wai? Haba, ba gani ba ne? Ƙare min kallo mana, zubi na na yi kama da wadda da aka ƙare min kallo ka ce wani ɗan haɗa zubi da 'yan Kaduna?
Amma dai gaskiya baki mun kara ba. At least na ce miki ni ɗan Maiduguri.
Ba kara. Ka riga da ka ce ka je ka zauna da 'yan ƙauye.
Abin da ya sa yanzu na zo nake ƙoƙarin nuna miki soyayya ta saboda na ma mahaifiyata alƙawari in na tashi aure zan zo hometown ina in yi aure Maiduguri. So shi sa na ce gaskiya sai na san duk yanda za a yi na sami kyakkyawar yarinya kafin in koma mun ajiye maganar aure da ita.
To amma baka san wani abu ba. Ka fara zuwa Maiduguri, kai kamar shekara irin 6 ko 7 ko 8 ɗin nan, ka gane? Ka zo ka ɗan saje da mu hakan nan. Dan yanzu kai ɗan ƙauye ne.
Ni me nake?
Ka dai kan zan nuna wa ƙawayena ina cewa wai wannan ma matsayin me ma zan ce kai saurayi na ne.
Kin ce Tsaya, kin ce kina son namiji dogo.
Ɗan ƙauye. To kai zan Wallahi kai ba kyakkyawa bane, kai ba dogo bane.
Ni yanzu ba kyakkyawa bane? Ni Ni mummuna ne?
Sosai ma.
Akan wasu ni kyakkyawa ne.
Wallahi.
Kuma kin san duk inda mutum yake baya taɓa kallon munin shi, ballantana ma suna da miro a gida.
Wallahi tallahi baka da kyau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina tunanin wannan maganar zai iya ja miki baƙin jini?
Baƙin jini? Akan ra'ayina sai yi baƙin jini na.
Ai ba a cewa mutum mummuna ko da mummuna ne shi.
Kai mummuna ne.
Babu kyau ko a musulunci.
Mummuna ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasmin ko?
Muhammad.
Ya kamata gaskiya ki gyara kalamanki.
Ba ta yanda zan gyara kalamai na a wajen mummunan namiji irin.
Na shiga uku. Ni dai gaskiya ba mummuna bane. Kuma abin da yasa ba zan jawo shi ba saboda ina son ki. Kuma duk wannan maganar da kike faɗa min ba zai sa in yi fushi ko in janye ƙudiri na.
In ka ga dama ka janye ƙudurinka. In ka ga dama kar ka janye ƙudurinka, amma ni dai na fi ƙarfin namijin ma wai na Kaduna.
To me laifina? Ina da kuɗi fa.
Ba ruwana da kuɗinka.
Kuma ina TikTok.
Ko kai ne Tinubu a kuɗi, tun da nan kana Kaduna ka riga da ka zama ɗan ƙauye.
Yanzu dai ke abin da kike so ki kafa point da shi shine ba kya son namiji ɗan Kaduna, right?
Namiji ɗan Kaduna ma ɗan ƙauye?
Ba ni bane ba kya so, 'yan Kaduna ne ba kya so.
Kai ɗin ma da kanka dole ya ƙi ka tun da ka riga da ka je ka zauna a Kaduna.
To me yasa?
Sabida ni fa 'yan Kaduna ganin su nake irin ina 'yan jejin nan.
Yanzu musun ya tashi daga kan soyayyar mu ya koma ƙiyayya kan 'yan Kaduna ke.
Ba wai ƙiyayya nake musu ba, a'a, no, 'yan ƙauye ne.
Me zan yi ki fara so?
Ka baro Kaduna ka zo Maiduguri ka yi kamar shekara 7 haka in dai kana so ka ga wai ni na kula ka.
Shekara nawa?
Shekara 7. In kuma wani fa ya riga ka a kaina, ka san mu 'yan Maiduguri muna da farin jini, kyawawa ne mu, ga mu da ilimin mu, ga mu da komai, amma 'yan can fa haba ba su da wannan.
In dai na dawo Maiduguri ne wa'innan shekarun, za ki iya dating ɗina?
In ba a riga ka a kaina ba ke.
A'a, ba za a riga ni ba ai saboda
Za a riga ka. Saboda ba gani da kyau na ba ne?
A'a. Kyau kuma.
Sosai.
Yanzu ai ba maganar kyau muke ba, muna maganar jiran gari ne. Kika ce min sai na bar gari na Kaduna na dawo Maiduguri. Dama ni ɗan Maiduguri.
Macen Maiduguri.
Eh.
Duk 'yan matan Maiduguri mu ba ma jimawa. Sabida Allah ya ba mu wani ni'ima. Amma Kaduna fa jeji, ina za ka haɗa ɗan Maiduguri da ɗan jeji ma? Haba, har ka sa raina ma ya fara ɓaci.
Tunda ni na iya kuma ni na kawo kaina.
Ka san abin da zai sa in kula ka in saurare ka?
Menene shi?
Ka tattara ka baro dajin can. Ka zo ka Maiduguri, ka ɗan yi shekarun nan da na gaya ma, in fa ba a riga ka aure na ba kenan. Sai ka zo in dan iya kula ka fa a wannan lokacin ma, in ka zo ka ɗan saje da 'yan Maiduguri ma a shekarun ma da na gaya ma fa, in na ga ka ɗan canza, wannan raman da kai ya ɗan dawo, ka ɗan dawo Mai jikin nan, ka gane? Ka ɗan yi jikin nan, ka ɗan yi kyau. Ka yi zubin 'yan Maiduguri. Dan iya kula ka.
Da Allah sorry. Akwai tambayan da ban miki ba, amma yanzu zan iya yi. Shekarun ki nawa?
Ni?
Mm.
13.
A'a, kin fi shekara 13.
Sabida me yasa?
Ina so ki faɗa min gaskiya ne, tunda kin ga wannan abin da ake zuwa yi, an zo ne a yi ce ya sunan abin, halal match ko?
Mhm.
Yauwa, to kin ga shi muka zo yi, shi yasa nake son ki dinga faɗa min gaskiya akan rayuwarki.
Shekara ta 20.
20.
Mm.
Yasmin, me yasa kike da buri?
Ba ni da buri.
Kina da buri, Yasmin?
Ba ni da buri.
A cikin A'a, ra'ayi daban, buri daban.
Ra'ayi ne.
Me to bambanta min me ra'ayi me.
Me laifi na dan na so mai ilimi kuma na ki ɗan daji? Me laifi na? Ra'ayi sace a haka.
Okay, it's okay. Yanzu menene bambancin buri da kuma me ma na ce yanzu? Buri da me na ce ma? Menene ra'ayi, menene buri? Ra'ayinki shine ce kina son namiji mai ilimi wanda kuma bai zama a daji ko?
Yauwa, bai zama a daji.
To ai ina tunanin akwai waɗanda suke aure talakawa ne, kuma a wannan sanadiyan auren sai kiga Allah ya buɗa mishi ya yi arziki. In ya yi arziki kuma still zai nema ilimi da wannan arzikin da ya yi. Saboda kusan mutane da yawa ba wanda zai ce baya son ilimi, wasu ba su da shi. To ba tunanin
A rayuwa na duniya ka fara samun ilimin addini. Ka riga da ka gama da komai.
To ai ni iyayena talakawa ne, ban yi makaranta ba da daɗewa.
Ka yi Islamiyya?
Na yi Islamiyya.
To ai ka gama kuma. Amma laifin ka ɗaya da
Shi ma amma Islamiyyan ban gama ba, a aji shera gudu.
Shi ne laifinka da aka kai ka dajin nan.
Eh.
Da aka kai ka ne.
Shi ne kawai ke yarda a ke yarda shi yake.
Wallahi.
To me yasa ba za ki accepting soyayya na ba? Daga nan sai in fara ne samu kuɗi sai in koma makaranta.
Ka je ka fara wankuwa a wannan dajin. Kaga in ka yi wanka da ruwan Maiduguri ma, ilimin da aka ji ya zo ma a sauƙaƙe ma.
Yasi, me ya haɗe ki da Kaduna?
Ba komai.
To me yasa ba kya son ƴan ƙauye?
Ba na son su ba ne. Ba na alaƙa da 'yan ƙauye.
Amma ai kin taɓa zuwa Kaduna?
Na sha zuwa.
So nawa?
Zai iya kaiwa sau uku, sau huɗu nan.
Kin yi yawo?
Na ɗan yi yawo kaɗan haka ne.
Shekara nawa da zuwa ki?
Ba wuce sati ɗaya da dawowa na. Kai sati ɗaya ma ban kai.
I'm sorry to say that. Area mu wani Chelsea.
Na rayuwar su.
Hotel?
Sosai.
Hotel ba kika ce?
Mm.
To yanzu shi Kadunan da kika ce kun je, ai ina tunanin duk wata 'yar mutunci in dai za ta ɗauki ƙafa ta bar gari ba aiki ba. Kina ke 'yar fim ce?
Eh.
Kina fim?
Mm.
Kannywood ko kuma Babuwood?
Kannywood nake.
Amma ni ban san ki ba, wane fim kika taɓa yi?
Baƙuwa ce.
Wane fim kika taɓa yi? Sunan fim ɗin ne Baƙuwa Ce ni?
A'a, no, ni ɗin ne a fim ɗin Baƙuwa. Ina da ra'ayin yi, in na je irin an yi ɗauka biyu haka nan sai in gudu.
Sai series film ne ko kuma dai?
Series film ne.
Okay. So in aka kira ku ku je fim sai a kama muku hotel?
No, ba a fim na je ni hotel ba. Dalili ne ya kai ni hotel.
Kun je bin wani ne?
Ba na je wajen wani ba ne. Na je wajen ƙanin babana ne.
Okay. A Kaduna? Zan iya sanin sunan hotel ɗin? Abin da ya sa na tambaye ki saboda in kika faɗa min zan ce to da kuka je gurin ba ku fito yawo ba a garin?
Na fito yawo, amma ai ba lalle ba ne sai ka san sunan hotel ɗin da na je na zauna.
Na ji kuma na yarda, a bari, ba sai kin faɗa min sunan hotel ɗin ba. Amma da kika je Kaduna, ina da ina kika je kika ƙauye?
Ko ina ma a Kaduna ƙauye.
Gaskiya to a nan ina da ja.
Ba ka da ja.
Ba Kaduna kika je ba.
Kaduna na je.
Duk wanda ya san Kaduna duk duniya ya san cewa Kaduna ba ƙauye ba ne, amma ba garin da bai da ƙauye. Sai dai me da aka shigo.
Kaduna ƙauye ne.
A'a.
Bas, haba. Har raina ma na ya fara jin ya fara sosuwa.
To shikenan Yasmin, ni dai ko me zaki ce ba zan yi gardama ba saboda ni na ji na gani ina so kuma ni na kawo kaina. Na shirya duk wasu sharuɗoɗinki, insha Allahu zan kiyaye. Ɗazu na ji kin ce sai na koma garinmu na yi 3 years ko? 3 years kika ce? How many years?
7.
Shekara 7? To ba kya ganin in dai soyayyan gaske nake miki shekara 7 sun min yawa?
Ba su ma yawa ba, saboda ka sani wanda ya fito a wannan ƙauyen dole sai ya zo ya ɗan sadu da mu, ka san 'yan Maiduguri. Mu 'yan Maiduguri, haba.
Amma shekara 7 fa.
Shekara 7 saboda dattin da yake jikinka na ƙauyen ce ya ɗan tana.
How old are you? Sorry. 20 years.
Ka raina ni?
Years. 27 years. Ba kya ganin 27 years yayi nisa a ce kina ƴa mace a gida har shekara 27 ba ki yi aure ba?
To ai ba wai zaman jiran ka zan yi ba.
Zaman me yake?
Yau a yanzu a nan in na samu mijin aure, zan ɗaura aure na in tafi da shi, amma ka san ɗan wani gari? Ɗan Maiduguri.
Kina sana'a?
Ina yin turaren wuta da su humra.
To me yasa ban ji kina ƙamshi?
Me yasa ba da ka ji ina ƙamshi? Saboda kai ka fito daga wancan ƙauyen, ina da ka gane ƙamshi?
Na shiga uku. Wasa nake ba, na ji kina ƙamshi. Kawai ne na faɗa miki ne saboda a yi dariya, kuma ga shi kin yi.
No, ka san duk wanda ya fito daga can bai san me ƙamshi.
A wasa a wasa fa na ga kin fara min murmushi. Dan yanzu ba haka face ɗinki yake ba.
Ni ima murmushi?
Yanzu Kuka kike yi?
Da wannan dattin? Wallahi ba dai da wannan dattin ba.
Yanzu kuka kike yi?
Me zai sa ni kuka? Ina garin mai datti? Ina wallahi hanka ba ta ɓata. Kana ɓatan min ma rai.
Gashi nan ma smiling kike yanzu haka, ai ba dari ba kuka kike ba, dariya kike yi, kuma ni in na ga
Mu 'yan Maiduguri ai haka fuskar mu take.
Kuma a hankali a hankali, kin san an ce gradually gradually za a kai wajen. Da farko ba mu samu understanding ba, amma yanzu kin ga da muka fara hira kin ɗan fara min smiling, na ga ma ɗazu muna haɗa ido kika ɗan yi haka. So zan ci gaba. In na ci gaba na san zai iya samun soyayyar ki, Yasmin.
Allah ya kiyaye.
Ni kuma sai
Ni kai ɗan ƙauye ne, wallahi baka kai ba.
Baki san me ba ina
Wallahi tallahi ba zan so ka ba.
Kina ji? Ni fa da kike gani, idan kika aure ni riba biyu ne.
Babu riba
Tsaya ki ji mana, tsaya ki ji. Kin ga eh ni dogo ne, sannan na iya sa mutane dariya. At least kin ga in kin aure ni ba ke ba bakin ciki.
Ɗan tashi tsaya.
Gaskiya gajeren wando na sa.
Dalili?
Saboda na san ba wanda zai ga can ƙasa. Ai interview ne. Kin ga kin ƙara
Ka je ka ɗauko mana hali 'yan ƙauye. Ko ɗan Maiduguri, saboda tsantsa ilimin mu ba ma yawo haka.
Eh, ni ma ai ɗan Maiduguri ne. Idan kicin matacin Maiduguri.
Yanzu kai ba ɗan Maiduguri ba ne.
Ɗan iya ne.
Ɗan Maiduguri kwata-kwata. Wannan ka zubar mana da mutunci da tarbiyyar garinmu.
Ɗan wuta ne ni?
Kai.
To Yasmin, na dai ji duk abubuwan da kika ce, ba ki da wasu sharuɗa da za ki ban wanda in je in ta ƙoƙarin ganin na burge ki? In shawarwari haka.
Ba ni da sharuɗa sai maganar da na gaya ma akan cewa sai ka zubar da wannan ƙauyancin kafin ka zo naka.
To insha Allahu ni Ibrahim na yi alƙawari zan tattaro kayana in dawo jihar Borno.
Ka ji matsalar 'yan ƙauye, ya za ka yi ka ɗaura hannunka a kai?
Ok, a A Indiya Hausa nake gani.
Kada za ta yi alƙawari.
Na yi alƙawari insha Allahu zan bi ƙa'idodin da kika ce domin samun abin da nake so. Sannan na fahimci dalilin ki na cewa in dawo Maiduguri. Maiduguri jiha ce wacce aka yi karatun addini sosai, kuma duk kin ce mun kina son miji wanda ya karatu addini sosai. Maybe kina so in dawo ne in zo in ta karatun addini har na shekara 7, kin ga at least na samu abin da na samu, then sai in aure ki ko?
Sosai ma. Kuma daji ma irin ai ɗin ƙauye ma ɗan sauka.
A'a, ba shi nake nufi.
Sosai, duka biyu.
Hakan kike gani yayi?
Hakan yayi.
Are you sure?
Sosai.
Very, very sure. Good girl. Dan ma account number ki sa miki wani abu.
Har yanzu ai baka sauka a wannan kana haka ai. Kana hagu, baka zo dama ba tukuna. Ka jira sai ka zo dama.
Kyauta ce ai, baki kalan ƙasƙantattu ba ko wanda bai da shi, kuma ba ki roƙe ni ba.
No.
Ni na ba kuma na yi niyya.
Wannan kuɗin ba.
Sabida ina son ki.
Wannan kuɗin ma bai halatta a gare ni ba saboda kuɗin ƴan ƙauye ne.
Ni fa na ce zan baki ni ma.
Ba so sai ka zo ka Maiduguri.
Amma baki san cewa duk wanda ke mere hannun kyauta baya Allah na fushi da shi ba?
Ni ko irin kyautar 'yan daji ba na so.
Na shiga uku. Sai me kike so?
Sai ka zo ka Maiduguri, ka wanku. Tukunna sai in ce ni da kaina ma zan iya kiran wayarka in ce tura mun.
To shikenan, tun da haka kike so haka za a yi. Allah Ubangiji ya bani ikon cika.